To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. To fa, wannan shi ake kira da tsuguno ba ta ƙare ba. Abba Al-Mustapha ya sake kunnowa fim ɗin Gidan Sarauta wuta a yanzu yanzu. Wannan magana ce ta sa Abba Al-Mustapha ya rantsuwa kuma ya ƙara rantsewa. Wannan rantsuwar da Abba Al-Mustapha yi ta tsorata mutane a duniya, sannan kuma ta tsorata mutanen da suke masana'antar Kannywood bisa yadda suka ji Abba Al-Mustapha ya yi wannan rantsuwar. Kuma yake cewa dole a bi umarninsa, in ba haka ba a yi ta ta ƙare, mana ya hana sakin fim ɗin ma baki ɗaya. Mun samu da ƙyar mun naɗi maganar Abba Al-Mustapha bisa yadda yake shelantawa furodusa mai fim ɗin nan na Gidan Sarauta, wato kuma Maishadda Global. Hakan ne sa Abba Al-Mustapha ya faɗa wa Maishadda Global, ya ce ko i bi umarninsa ko kuma i yi wa kansa. Idan ba ku manta ba, a jiya Maishadda ya amince da ƙudurin da Abba Al-Mustapha ya yanke, amma ga babban maƙasudin da ya sa ya yi bore, ma'ana ya bijire wa umarnin daga baya. Fatima Makamashi, wacce aka fi saninta da mahaifiyar Bello a fim ɗin Gidan Sarauta, ita ce nan ta tunzura shi bisa yadda ake fahimtar akwai abubuwan da ya sa Abba Al-Mustapha ya ce dole sai an canza fim ɗin Gidan Sarauta salo, bisa yadda ya ji ana zance saki ba ƙaidi. Wannan dalilin ne ya sa ya ce dole sai an yi gyara bisa yadda ya fahimci Fa'iza, an sa Fa'iza ta yi wata shiga wacce ba ta dace ba, da kuma Momi matar gidan sarkin Yamai, ita ma ta yi abubuwan da ba su dace ba duk dai a fim ɗin Gidan Sarauta. Hakan ne ya sa Fa'iza yake cewa tabbas abin da Fa'iza take tana overacting, sannan kuma tana faɗin wasu abubuwa. Sannan kuma Abba Al-Mustapha ya yi kicibis da wani bidiyo wanda bai dace ya sake shi ba, amma ce da dukkan alamu ya ga sai ya saki bidiyon nan hankalin Maishadda zai kwanta, saboda ya fahimci Maishadda mutum ne nan mai taurin kai, sannan kuma ya fahimci Maishadda mutum ne mai gardama kamar jaki. To fa, wannan kalmar da Abba Al-Mustapha ya faɗa wa Maishadda ta jawo cece-kuce tsakanin Maishadda da Abba Al-Mustapha, bisa yadda Abba Al-Mustapha ya gawa bisa yadda Maishadda ya faɗa wa Abba Al-Mustapha wannan kalmar. Ga maganar da Maishadda ya faɗa wa Abba Al-Mustapha, wannan kalmar ta jawo cece-kuce a tsakanin nasu. Don tabbatar da Maishadda da Abba Al-Mustapha sun samu cece-kuce kuma sun so su yi ta taware, mun samu mun naɗi muryar Abba Al-Mustapha bisa yadda yake faɗa wa Maishadda Global ya kamata ya nutsu kuma ya san abin da yake. Ga maganar da Abba Al-Mustapha ya gaya wa Maishadda don ji ku tabbatar da gaskiya, ba wai zance muke kawo muku na bani na iya ba.
Har kullum dai na ku dai Abba Al-Mustapha, shugaban tace fina-finan jihar Kano. Abubuwan da na faɗa wa Maishadda tun a shekaran jiya, ko in ce a jiya ma mun yi magana nan da shi a cikin ofis. Daga baya ya amince, ya akai ya akai sai ya koma daga baya sai ya ce ba zai karɓi wannan umarni ba. Ba kowa ne ba ni wannan umarnin ba face gwamnan jihar Kano, wato ko Alhaji Abba Kabir Yusuf, Balaraben gwamna. Shi ya ɗora ni a wannan mukami kuma shi ya ɗora ni a wannan mataki. Ya ce duk wata kura da wata barka idan ta biyo ta kai to a gyara ta, idan kuma ta ƙi a taka ta. Hakan ne yasa ni nake faɗawa Maishadda ya kamata ya zo mu shirya maza tsintsiya ɗaya maɗauri guda ɗaya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum.
Maganar Abba Al-Mustapha kenan, shugaban tace fina-finan jihar Kano, ya ce da Maishadda Global idan kunne ya ji, jiki ya tsira, ko ya bi umarninsa ko kuma ya haƙura da sana'a baki ɗaya.